Jikar Baushe kashi na 5. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A shirin da ya gabata a Jikar Baushe mun dakata ne daidai inda ƙugunta da ya bugu ne ya saka ta buɗe baki za ta yi ihu, sai dai ƙatuwar mujiyar da ta gani a gabanta tana ƙara zare mata ido ne ya saka ta haɗe wasu yawo jikakin maƙwat. A shirin da ya gabata idan masu saurare ba su manta ba auren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Motsin da Momi ta fara ne ya saka mujiyar ɓacewa, ganin Dada da ta gani a ƙasan gado ne ya saka ta saukowa da sauri-sauri. Dada, lafiya kuwa, me ya sauko da ke kasa wannan tsohon dare? Zazzare ido ta hau yi don ji take yi ta kasa furta ainihin abin da ya faru da ita. Daga gado na faɗo, Zinatu, kama ni don Allah ki miƙar da ni. Ji nake kamar ma mahaɗar ƙuguna ta rabe gida biyu, duba min suna nan lafiya? Subhanallahi, saman gado ta mayar da ita tana jera mata sannu babu adadi. Sai dai da mamaki take kallon Dada da ta cusa kanta ƙarƙashin filo ta danne ta rufe. Duk ƙoƙarin Momi ganin Dada ta fito da kanta ta sha iska, amma abun ya faskara. Don cewa ta yi ita a barta yau haka take da buƙatar yin bacci, ba ta buƙatar da dinga kallon komai. Ba yadda ta iya, dole ta ƙyale ta tare da yi mata addu'a suka koma bacci a lokacin. Fisge-fisge yake cikin mawuyacin hali ya faɗo daga saman gado a galabaice. Ilahirin jikin shi ya fara rikidewa, ga wani irin ƙamshin jini da yake ji yana fitowa daga ɗakin da Samu take ciki. Sulalewa ya yi cikin ɗakin yana fiddo harshe, sai dai ƙatuwar mujiyar da ya gani saman windo ɗin ɗakin ce ta saka macijin gyaran shiri. Farmakar juna suka fara yi cikin zafin nama suke fatali da duk wasu kaya da ke cikin ɗakin. Shammatar macijin ta yi tare da saka yatsun ƙafarta ta shure shi suka yi sama a tare. Gudu suka tsala a kan titin tamkar za su tashi sama. Alhaji Biliya ne ya kalli yaron nashi ya ce, ka rage wannan gudun, kamar mace nake hangowa nesa da mu kaɗan. Ita mace ce fa, amma ba zan tsaya ba domin a cikin tsohon daren nan ba dai mutum ba sai dai kan aljana. Oga, jira ka ga yadda za a yi. Da mugun gudu ya yi kan tsohuwar da ke dogara sanda da ƙyar saboda tsabar tsufa. Da ya san abin da zai faru da ba da ma bai tunkari inda take ba, domin dai kafin ya karaso inda take guguwa mai ƙarfi ta taso tare da watsa motar can cikin jeji ta bugu da wani icce a lokacin jika ke daram. Ƙyarƙyacewa da dariya tsohuwan ta yi. A tunaninka zan bari ma ka cimma cikar burinka ba tare da nawa burin ya cika ba? Sake tuntsurewa ta yi da dariya tare da ɓacewa ɓat. Cikin bacci da ta ji kamar mutum a kanta. A firgice ta buɗe idanuwa tana mai ja da baya. Cikin firgici hannuwanta na kyarma ta nuna ta. Tsohuwa, tsohuwa dama kin yi mamakin gani na ko? Ko da yake babu mamaki domin Baushe ya zata in ya kashe ni ba zan samu damar sake dawowa duniyar nan ba. Sai dai ya ma manta kashe maciji ne bai sare kanshi ba. To kaga aikin banza kenan. Da goron numfashi ta sauke cike da mabayyanin tashin hankali. Kina nufin har yanzu a matsayin fatalwa kike? Datan da jefa mata tambayar. Murmushi da ke ƙara fito da ainihin muninta ta yi kafin nan ta ɗora da faɗar. Mu aje wannan magana a gefe. Ina labarin Asim? Shiru da ta yi. Asim dai yana na lamuransa sake caɓewa fiye da lokacin baya suke. Idanuwan shi suna nan suna sake rikidewa tamkar na gawurtaccen maciji. Ni yanzu babbar damuwa ta Zinatu ta tsinto wata yarinya wadda in dai suna a wuri ɗaya da Asim to tamkar ruwa da wuta haka suke rayuwa. Abun da Dada ta faɗa shine ya saka annurin da ke kan fuskar tsohuwa ya ɗauke. Akwai matsala. Ko mai kika ga zai faru kada ki gardama ko musu, domin dai na hango gagarumin matsala ta tunkaro mu. Akwai yiwuwar in na tafi ba za ki sake gani na a nan kusa ba, domin wani baƙin hayaƙi da ya fara cika ɗakin ne ya saka su su biyun firgita, musamman tsohuwa domin ta san rauhani ne zai bayyana a lokacin. Tsohuwa dariyar mugunta ta yi ganin ya bayyana cikin baƙar siffa da ya saba bayyana tun a lokacin rayuwarta. Dada tun bayan arba da shi da ta sulale ƙasa ta suma bata ƙara farfaɗowa ba. Barka da sake haɗuwar mu a karo na biyu. Ya kai babban hadimin Baushe.
Ki biyo bayana cikin salama ko kuma in tafi da ke ta ƙarfin tsiya. Dariya tsohuwa ta ɓaɓɓake ta ita. Yaro yaro ne, kai a yanzu kaga na yi maka kama da wadda za ta bi umarninku? Daga kai har baushin a yanzu na yi muku zarra. Ganin tsohuwa na shirin ɓata mai lokaci da mugun nufi yayo, ita ma ɗin kanshi ta yi wata iriyar iska mai ƙarfi ce ta kwashe su tare suka ɓace ɓat. Mummunan mafarki da Momi ta yi da su Asim ne ya saka ta ta tashi a firgice, bakinta ɗauke da sunan Allah. Ganin lokacin asuba ya yi, alwala ta yi tare da tayar da sallah. Sai dai kan har ta gama idar da sallah Dada bata farka daga bacci da take ba. Buga ƙafarta ta take yi a hankali tare da ambatan sunanta. Dada? Dada? A gigice Dada ta buɗe idanuwa tana faɗar, ina take? Tana ina? Wace ce ke? Me kike nema? Cewar Momi. Wace ce? Shiru Dada ta yi domin dai ta fi tunanin abun da ya faru da ita, mafarki take yi. Ajiyar zuciya ta sauke tana sake ƙarewa ɗakin kallo domin tabbatar da abun da take tunani a ƙwaƙwalwarta. Da ƙyar Momin ta shawo kanta ta amince za ta shiga toilet ta yo alwala, shi ma ɗin cewa ta yi ita fa san fa ba za ta kulle bayi ba in ta shiga. Tun bayan tashin ta gabanta ke matsananciyar faɗuwa, jikinta ya yi wani irin kala tamkar ba ta taɓa samun lafiya ba ko kuzari. Kamar yadda ta saba, ɗakin Asim ta shiga don ta tayar da shi ya yi sallah, sai dai wayan babu kowa. A ɗan firgici ta dubi toilet, nan ɗin ma hakan take. Tana ƙoƙarin fita daga ɗakin ta jiyo motsi a bayanta, da sauri ta juya tare da yin tozali da Asim fuskar nan a murtuƙe. Jikin shi duk jar ƙasa. Daga ina kake? Me a jikinka haka? Faɗuwa kai? Shiru yayi ba tare da ya bata amsa ba. Sai na gani. Sai gani yayi ta faɗo a gado, ta yi rubda ciki, yayi rubda ciki. Da kai nake magana, ka yi sallah ma kuwa? Da ganinka ba ka yi sallah ba. Ka tashi ina magana, ka wani kwanciya. Ko alamar motsi bai ba bare ma ta saka ran ma zai bata amsa na duk maganan da take yi. Da ƙarfi ta finciko shi ya fuskance ta. Ki fita, in na je zan fito. Ya faɗa da ƙarfi idanuwan shi na da kiɗa. A ɗan firgice Momin ta ja da baya, domin wannan ne karo na farko da ta fara ganin haka a tattare da shi ita. Kai tsaye ɗakin da Samun take ta nufa. Duk da a zaman da suka yi da ita ta fahimci yarinyar ba musulma ba ce, domin lokuta da dama in suna sallah za ta kafe su da idanuwa har ma suna su gama idar da sallah. In an ce ta yi sai ta ce ita ba ta iya ba. Tura ƙofar ɗakin ta yi a ɗan firgici ganin ita ma Samun jikinta gabaki ɗaya jar ƙasa. Ita hadda ma ciwuka a wuyanta, ga kuma ɗakin an yi fatali da kayayyakin ɗakin tamkar an yi yaƙi. Tambayar duniya ta yi mata amma shiru, sai ma wani nishi da take kaɗan kaɗan, irin dai mutum ya gama faɗa ɗin nan. Ganin halin da Samun ke ciki firgita Momi ta yi ta kira Luba, sai dai lokacin da suka dawo wani irin baƙin amai suka taras tana ta yi. Zafi jikinta ya ɗauka, ciwon da ke wuyanta ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa a wurin ba. Hannun Momi ta damƙa tare da fara wata iriyar kyarma, idanun suka kalli sama. Ita dai Luba ganin abin da ke faruwa da gudu ta fita daga ɗakin. Momi ko addu'a take yi domin kaf tsoron da ke a ranta ya fita. Gashi ta ga yana fitowa a jikin Samu ne ya saka ta daskarewa inda take. A hankali siffarta ta mujiya ta ci gaba da komawa ƙatuwar mujiya. Siffarta ja da bayan Momi ta yi, hawaye na wanke fuskarta tunawa da mafarki da ta yi a daren jiya. Da gaske ne abun da na gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan da gaske shi ma Asim ɗin maciji ne? Sulalewa ta yi a ƙasa tare da dafe kanta da ta ji yana barazanar tarwatsewa. Ji ta yi su kawo sun nufo ɗakin ya saka ta saurin miƙewa tare da fita daga waje ta rufe ɗakin da sauri. Zinatu ko asibiti za mu wuce da ita ne. Gabanta ne yanke faɗi. Kawu da haƙuri muka yi domin dai ta samu bacci. Ta ƙarasa magana muryar tana ɗan kirma kamar wanda ma ya ma sarki ƙarya. Da ka ga dai mutumin da baya da gaskiya ko kuma akwai abun da yake ɓoyewa, to ba zai taɓa ɓoyuwa a tare da shi ba. Bacci kuma Zinatu? Shi kukan da kike yi na menene shi to? Da zaki ce yanzu ta yi bacci. Kuka kuma kawu? Wani ƙwaro ne fa ya faɗa min ido, shi yasa kaga hawaye na bin kumatuna. Kallon tuhuma Luba ta yi mata domin dai kaf magunguna babu ƙamshin gaskiya a tattare da su. Sai dai babu yadda ta iya, haka suka haƙura, dole kowa ya bar wurin tare da cewa in gari ya ƙara yin haske za su je wurin malam a lokacin. Nan nauyin ajiyar zuciya Zinatun ta sauke tare da share hawayen da ke fuskarta.
Da yardan Ubangiji ba wanda zai san halin da kuke ciki. Zan ɓoye wannan sirrin tare da neman muku magani iyakar ƙarfina. Sai da ta tabbatar da ta kulle ɗakin kafin nan ta bar wurin. Su Alhaji Biliya kuwa sai buɗe idanuwansu suke suka tsinci kansu a asibiti. Jikin shi ya ƙara dubawa domin tabbatar shin da gaske hatsarin suka yi. Ba shakka in ban samo yarinyar nan ba duk wani sirri da tsari na sai sun wargaje. Ranka shi daɗe, magana kake ne? Likitan da ke gefen gadon shi ya faɗa. Domin kowa ya san Alhaji Biliya ɗan takarar gwamna. Saurin rufe bakin shi yayi ganin maganar da yayi a ɓoye ta fito fili. Ganin ya daina ji komai ya saka shi tamkar likita zai sallame su. Buguwar da jikinsa yayi ita ce abun damuwa. Ganin sun matsa ya saka shi yadda su tafi, amma da sharaɗin duk ranar da za su dawo ganin likita, musamman Alhaji Biliya da ƙafar shi ta bugu har ɗingishi yake. Ji yayi gaban shi yayi mummunar faɗuwa, hakan ke tabbatar mishi wani na gab da shiga cikin ɗakin sirrinsa. A gaggauce suka tsaye da abun hawa, ƙofar ɗakin Suwaiba ta yi tsaye ɓangarenta, zuciyarta na sake gargaɗinta akan kashedi da Alhaji Biliya ya yi mata game da kusantar ɗakin da bata shiga ba. Wata zuciya ce ta hau zuga ta akan ta shiga ta gane ma idanuwanta abun da yake ɓoyewa tsawon shekaru a wannan ɗaki. Da gudu ta ƙarasa shigewa ɗakin ganin gawar mahaifiyarta daskare a cikin wani gilas. Da gudu ta ƙarasa shigewa cikin ɗakin. Gefen mahaifiyarta kuma tozali ta yi da yaranta da suka jima da mutuwa su biyu su ma. Ihu Suwaiba ta saki tare da durƙushewa a wurin. Motsin da ta ji a bayanta ne saka ta saurin miƙewa. A fusace kalle ta. Yau ke ce a ɗakin da na yi miki iyaka da kusantar hanyar shi, bare ma kuma ki shiga ciki? Wani ruwa da ke a gefen shi ya watsa mata lokaci da ta daskare tamkar gunki. Bayan ta daskare, dariya Alhaji Biliya ya kece da ita, sai da ya gama mai isarsa kafin ya turbune fuska tamkar wanda aka aikowa da saƙon mutuwa. Kaf cikin matan da na yi na fi ƙaunar ki, amma tun da kika nemi ki tona min asiri, barin duniyar ki shi ya fi komai sauƙi. Sai dai duk iyakar ƙoƙarin shi na ganin ya ɗauki rayuwarta abu ya cutura ba. Gumin da ke tsatsafo masa ne ya saka hannuwa tare da sharce shi a lokacin. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke tare da jin gabansa na tsananta faɗuwa. Ko dai ita ma tana da wani mashahurin boka ne. To in ma tana da shi da bakinta, ai da bakinta ba zai rufe ba, tunda har na kashe mata uwa da kaf yaran da ta haifa. Kanshi ne ya sake kullewa domin ya san in har ma bai kashe ta ba, wata rana za ta iya dawowa hayyacinta ta zama silar tonon asirin shi baki ɗaya. Da sauri ya baro gidan, jami'an tsaron shi suka sake take mai baya tare da shigewa cikin motocinsu domin tafiya. Kowa ya shirya in banda mutum guda biyu, Luba da Dada. Juyin duniya an yi amma san mata ki shiryawa, cewa take yi babu inda za ta je, su je su kaɗai, in ma sun dawo su ba ta labarin yadda ta kaya, amma ita kan tana nan a nan. Luba ma laƙafewa ta yi akan ita babu inda za ta je, tsoron samu take. Dole Alhaji Hadi da Zinatu ne tare da marasa lafiya guda biyu suka ɗauki hanya. Momi da Samu su ne a bayan mota, inda kawo Hadi da Asim ke a gaban mota. Tunda suka fara tafiyar gaban Momin ke tsananta faɗuwa babu ƙaƙƙautawa. Musamman ma duk gefen da ta kalla sai ta ga wata mummunar tsohuwa tana mata murmushi. Addu'a ta tsananta yi musamman da ta tuna abubuwa da ta gani a safiyar yau ɗin nan. Lura ta yi da Samu kamar bacci take ji. Kina jin bacci ne? Kanta ta ɗaga alamar eh. A cinyar Momin ta kwanta tare da rufe idanuwanta. Karab idanuwan Momin suka sauka a kanta, tambarin da ke a wuyanta ta gani. Hannu ta kai tare da sha a farshi, sai dai da sauri ta kira sunan Allah sakamakon zafin da ta ji tamkar ta kama rushin wuta. Burkin da ta ji an taka ne ya saka ta kallon Kawu Hadi. Motar ce ta tsaya cak. Dubawar duniya sun yi ba su ga wata matsala a jikin motar ba. Gafaran ku dai, suka tsinkayo muryar dattijuwa na faɗa. Juyawar da za su yi gaban Momi ne yanke faɗi. Nuna ta tai da yatsanta da ke faman kyarma. Ke ce? Me kawo ki nan? Dariya tsohuwar ta yi. Ya za ki tambayi mutum a gidan shi? Ai ni nan gidana ne. Kamar kuna neman taimako ko? Saurin girgiza kai Momi ta yi. Dariya tsohuwar ta yi. Haba ɗiyata, ɓoye min zaki bayan na san motar ku ce ta samu matsala? Jin abin da tsohuwa ta faɗa gaban Momi ƙara faɗuwa yayi. Ita dai har ga Allah bata yarda da matar nan ba kwata-kwata. Abin da ya matuƙar bashi mamaki shine Kamar yadda ta ce ya shiga ya tayar da mota za ta tashi. Haka kuwa ta faru. Yana shiga ta da motar kuwa ta tashi. Godiya ya hau jero mata ba tare da shigewa motar ba. Sai dai Momi na gab da shiga mota ta ji an damƙe hannuwanta. Baki san ni ba, amma ni na san ke wace ce. Kai, hatta farin cikinki duk na sani. Wannan zoben da na saka miki a tafin hannunki, kada ki kuskura ki rabu da shi, domin ku duka rayuwarku na cikin hatsari. Ki tabbatar kin zauna tare da yaran nan, su duka biyun, a duk inda za ku kasance. Barin su su biyu kaɗai zai haifar da abun da ba zai ma kowa daɗi ba. Momi na shirin magana ta ji kawo Hadi na kiranta da ta shigo su tafi. Juyawar da za ta yi har tsohuwar ta ɓace. Jiki a sanye ta shiga motar hankali a tashi, domin ta san wannan matar ba mutum ba ce. Kasantuwar duk abubuwan da suke faruwa yanzu kan ma ba ta ɓoye mata. Zoben take ƙarewa kallo, zuciyarta na gargaɗinta da kada ta kuskura ta saka zoben nan a hannunta. Cikin aljihun rigarta ta jefa zoben tare da lulawa duniyar tunani. Abun da ba su sani ba shine tun fitowarsu daga gida wata baƙar inuwa ke bin su a baya. Zoben da ke jikin Momi shi ya saka inuwanta ta ɗan ja baya kaɗan, amma duk da haka a biye take da su, bata daina bin su ba. Ba su tsaya a ko'ina ba sai a ƙauyen Yalwa. Kai tsaye gidan malamin suka nufa, sai dai sun taras da mutane masu yawan gaske a ƙofar gidan shi, don haka dole suka jira sai da ya sallame su kafin nan ya ce to su ma su shigo domin ya ji me ke tafe da su. Momi ce ta yi mai bayani tun daga farko har zuwa halin da suke ciki, amma bata faɗa mai cewar Asim da Samu suna rikida zuwa wani halitta daban ba. Wani ɗaki ya shiga ya fi minti 15 kafin nan ya fito jikin shi jaƙaf da zufa. Kallon su yayi tare da girgiza kai ya kalli ƙasa. An ɗauki lokaci kafin ya ɗago. Firgici da tashin hankali su ne abubuwan da kaf ya riskar da ku. Abun da kika faɗa har ma da wanda kika ɓoye na ga komai. Ki sani warakar su tana a tare da junansu ne. Da mamaki Momi ke kallon shi don bata fahimci inda magana tasa ta dosa ba, ballantana ta san wace irin fassara ya kamata ta yi mata. Za ki iya bari a ɗaura musu aure a nan take? Ba Momi kaɗai ba, hatta kawo Hadi sai da ya kaɗu da jin abin da malamin ya faɗa. Aure kuma malam? Momi ta faɗa a rikici. Ƙwarai kuwa, domin ta hanyar aure ne kaɗai na hango mafitar matsalolinsu. Akwai abubuwa da dama da ke tafi a nan gaba, amma ba za ki ji su a bakina ba. Lokaci ne zai bayyana miki komai, ki gan shi ganin idonki. Malam, yarinyar nan ba mu san ma wace ce ita ba. Ga dukkanin bincike da muka yi, ba musulma ba ce ba ma ita. Za mu haɗa jininmu da jinin wanda ma ba mu san asalinsa ba, asali ma ba mu san mece ce addininta ba. Ka yi haƙuri malam, wannan kuskure da kake so mu mu aikata irin shi ne, irin shi muka taɓa aikatawa a can shekarun baya. Ba za mu sake aikata irinsa ba domin mun san abin da ya cutar da mu a cikinsa. Kawo Hadi ya faɗa cikin matsananciyar damuwa da tashin hankali yana gaya wa malam halin da suke ciki. Murmushi malamin ya yi masa. Ba zan tilasta muku ku aikata abin da babu niyya a cikinsa ba, amma ku sani muddin ba ku yarda da abin da ni na faɗa ba, da matuƙar wahala ku duka ku koma gida ma a raye, domin abin da nake gani ba kwa ganin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da suke ta maimaitawa dukansu. Malam, ni ce nan na haifi Asim. Na yadda na amince a ɗaura auren nan domin ceto rayuwanku. Akwai buƙatar sadaukarwa. Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka a lokacin. Zinatu, ki dai yi tunani. Kada idanuwanki su rufe ki sake saka mu a cikin wata matsala bayan wadda ma muke a cikinta bata fara warwarewa ba, ballantana har ta warware. Kawu, ya zan yi ne? Na ɗauki kaddara kawu, domin na san Allah ba zai taɓa ɗora wa bawa abin da ba zai iya ɗauka ba. Kawu, ka taimake ni a ɗaura auren nan, ka amince. Tausayinta ne ya lulluɓe kawu Hadi ganin irin kuka da take ta ciska tamkar ranta zai fita a halin da suke ciki. A wannan rana a daidai wannan lokaci aka ɗaura auren Asim da Samu ba tare da sanin bayansu ba. Asim gani ya yi Momi ta fito tana ta kuka, hannun shi ta kamo ta haɗa da na Samu da ke faman rarraba idanuwa tamkar wanda wani ke son ya yi ma wani abu. Ƙaddara tamkar hawainiya ce a koda yaushe, canza launi take. Sannan duk abin da Allah ya yi to tabbas daidai ne. Ban san ta ba, ban san wace ce ita ba, ko an tambaye ni ban san su waye danginta ba. Amma a halin yanzu da ƙarfin gwiwa zan ce mu ne danginta.
Domin maganar nan da nake samu ta riga da ta zama matarka. Babbar magana, an ga gawan ɗan sanda. Ok, babbar magana, an ga gawar police. A'a, ba haka ba. Babbar magana, ɗan sanda ya ga gawar soja. To, kun gan ɗan sanda ya ga gawar soja, me zai ji ban da falfalawa a guji? So yanzu duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba, a shiri na gaba, domin jin yadda za ta kasance. Wanda duk wanda wani lokaci da kuka ga gyara ko shawari, ƙofa a buɗe take, musamman irin wannan a na ya ma sunanki baiwar Allah da ta yi magana akan littafin nan na Jikar Baushe. Ta ce ana tafiya kai tsaye a koma wani ɓangare ba tare da su masu saurare sun ankara da an koma ba, sai dai su ji tsagal an koma. Ya kamata ake musu bayani. Misali yanzu muna ɓangaren su Samu, mu ce muna ɓangaren su Samu. Muna ɓangaren Baushe, mu ce muna ɓangaren Baushe. Muna su ɓangaren Alhaji, ya ma sunan shi wannan wanda yake neman ita Samu ɗin, shi ma mu ce muna ɓangaren su. To alhamdulillah, na ga rubutun da ya nisa ya canza, wanda da yana nan zube ne babu ko da alamomin rubutu masu yawa wanda za ka iya rarrabe su. So fatan dai za ku gafarce ni a matsayina na ɗan koyo. Mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.